Alhamdulillah, alhamdulillah, muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu lokacin zagaye na 16 wanda Barcelona za su kara da Newcastle United da ke ƙasar Ingila, wanda a gaskiyance a tsari na yanayi na wasa, wanda ina mai tabbatar maka da cewar akwai nasarori, nasara da yawa, wanda ina mai tabbatar maka da cewar Barcelona za su samu nasara akan Newcastle, duba da la'akari da irin gogewa da ci gaba musamman da Barcelona suke da shi. In ka duba za ga cewar Barcelona suna da hazaƙan 'yan bal, kuma in ka duba za ga banda hazaƙan 'yan bal, tun daga kan gola har izuwa lamba 9 na Barcelona sun fi na Newcastle. Sannan ba'ad bayan haka mun haɗu da Newcastle a fitowa daga zone, wanda har gidansu muka je muka samu nasara da ci 2-1 a gidansu, wanda Marcus Rashford shi ya lilli wa'annan balabalan guda biyu. To ina mai tabbatar maka da cewa a wannan lokaci duk da akwai gajiya a ɓangaren Barcelona, amma hakan ba zai sa mu samu rashin nasara a kansu ba. Za mu samu nasara insha Allah a kansu. Kuma muna kira ga musamman magoya baya su gaba da addu'a akan wannan tafiya tamu mai albarka. Ina mai tabbatar maka da cewa ban ga wani wanda nake tunanin zai iya tare wannan cikakken ƙungiya tamu ta Barcelona ba, ganin cewar irin ƙoƙari da suke yi, wanda bara an mana kunga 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 kungan da muka samu akasin rashin nasara akan wannan champion namu. Amma a bana yadda Barcelona suke yin wannan ƙoƙari, yadda muka samu King Cup, muka samu Super Cup, muka samu rashin nasara na King Cup, yanzu za mu samu nasara a La Liga in Allah ya da. Sannan champion kuma muka tankare shi, shi ma insha Allah za mu samu nasara akan Newcastle. Sannan a haɗa mu da Atletico Madrid ko kuma wata ƙungiya, ita ma mu share ta, mu ta haɗu da Arsenal ko wata ƙungiya ita ma, sannan mu share ta, sannan a tafi final. Duk wanda izo final to dama champion bana namu ne, haka muke sare insha Allah.
ATS Hausa, kafar yaɗa sahihan labarai na zamani.